Salisu ya gari?
Ya mutanen gida.
To dai shi kenan dai.
Me yake faruwa?
Wallahi dole in kasance a cikin damuwa. Ka san ban san takura maka da yawa ne. Dama ƙawata ce za ta yi aure. Lokaci guda bikin ya ji ba.
Kuma shine ga baki ɗaya kika bi ga ɓata wani rai sai ka ce ko da ke in kin ɓata amma ba ƙaramin kirki ba.
Allah?
To aikin san ba damuwa. Kawai ki faɗi ko nawa ne.
Kuma in damu sun fito daga Turai ne fa kuma 20,000 sai kuma ɗinki 8,000 ka ga aka haɗa kuɗin aiki.
Ga baki ɗaya kuɗaɗen bai kun kashe kuɗin da gawayi guda uku. To kin ga ba wani abun ji a ciki. Kawai yanda za a yi sai mu yi magana kawai sai in sani.
Shi yasa nake son ka da yawa. Da gaske.
Allah godiya ni ma ina kaɗa fara Muhammad sai.
To shi kenan ba damuwa.
Sai gobe.
Sai na ji ka.
Bye bye.
A gaida gida.
Ai na gaya miki.
Gaskiya dai ka mai gida, da Allah Ubangiji ya kai mun kai lafiya ya dawo mun da kai lafiya.
Amin, amin. Ni ko yaron nan Salisu. Gaba ɗaya ban ji motsin shi ba, bai fito ba ne?
Ya fita.
Ina yi?
Wallahi dai ya fita. Dan ni ma ban ji motsin shi ba na baya.
Na san bai da gaskiya shi yasa ya iya dama.
To, me kuma ya faru?
Yaron nan fa baya ji. Kin san ƙiri-ƙiri yaron nan ya matsa sai an buɗe masa gun sana'a amma yanzu gaba ɗaya ya daina zama. Jiya fa da na fita haka na biya wajen gawayin nan. Baya nan, ina wannan ɗan ƙanƙanin yaron Walidi. Shi fa ya bari a wajen wai ya tafi, kuma na tambaye shi ko sarin gawayin ya tafi. Wai shi ma bai san inda ya tafi ba, kawai dai ya ce masa shi ya gaji ba zai iya zama.
Gaskiya in dai haka ne to baya kyauta. Gaskiya.
Wallahi banda ina tuna waɗansu maganganun da iyayenmu suka faɗa akan yaran nan da sai na ci mutuncinsa.
A'a.
Ya ƙi karatu, ya ce shi sana'a yake so kuma an buɗe mai sana'ar ita ma ya ƙi zama, ya yake so in masa.
Mai gida, ni shawara ta a nan ba haka za a yi ba. Ka bi shi da laluma ka je ka same shi, ku zauna da shi, ku tattauna ka ji me yake damunsa. Tunda karatun ya ƙi yi, sana'an an bashi ya kuma ɗaura wani a wurin shi yawo yake yi. To me yake nufi? Kuma wani abu ake mishi sai ka tambaye shi ka ji me ya damunsa me matsala. Amma dai ka bi shi a hankali, ni dai shawarar da zan baka saboda kar ka manta amana aka baka shi. To ko ba komai ka
Shikenan. Haka ne, na gode za a yi haka. Daɗi ne da ke kullum ke ba da ki so ba kya so ki ga na tashi sai kin sauke ni. Ba damuwa yanzu in na fita zan ƙara biya wa gurin shi. In na same shi za mu yi magana amma ban same shi ba duk inda ya dan iyayensa dai ai nan zai dawo ya kwana. Za mu haɗu da shi.
A sosai ma, sosai ma to ba damuwa. To shi kenan ba damuwa. Allah Ubangiji ya kai mun kai lafiya ya dawo mun da kai lafiya. Allah ya dawo mun kai lafiya.
Yau ba ɗan kwaɗayi.
Wannan dai da ka saba taho min da shi.
Sai ya dawo.
To a ba lafiya, Allah ya tsare. A kula.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
Da kasuwar.
Wallahi ga
Sai kai dai ka raba ƙafa ba ga wajen gawayin ma har da nan.
Ai ka san lamarin ne yanzu rayuwar in dai baka raba kafar ba. Abubuwan ba sa yiwuwa. Me yasa? Saboda ka san in wancan ya kulle za ka zo ka kama wannan.
Ya.
To ka san yanzu zamanin ya juya masu kuɗi ne kawai suke yin kuɗi talakawa suna zama a talakawa.
Ya.
Me yasa? Saboda gabaki ɗaya talakawa kansu kullewa yake yi.
Wallahi.
Sai ka tsaya lalle kai a inda kake a nan za ka yi. Mai kuɗi ko kullum ƙoƙari yake ya hango waccan sana'a ya shiga ya hango waccan. Shi yasa na ga to tunda da akwai gawayin shi ma dai da rufin asiri to ga wannan kuma sai a haɗa duk ya zama na an tafi ya haka ake.
Gaskiya dai kam ka yi farar dabara. To Allah ya taimaka.
Amin amin.
Allah ya sa albarka.
Amin.
Na abokin naka Salisu. Yanzu haka daga wajen shi nake. Tun da safe ya fice daga gida. Dama kuma jiya na je baya nan. Yanzu ma na sake zuwa sai wannan dai ɗan ƙanƙanin yaron ya bari a gurin. To wai nan biyowa ne in ga ko ya zo nan wajen ka gashi ka ga nan ɗin ma baya.
Salisu dai gaskiya bai zo nan ba. Ah, ni kaina dai na je gurin Salisu. Da na je Na je na karɓi kamar buhu 5 saboda nawa ya ƙare gawayin. Na karɓi buhu 5 tun daga ɗan uwana na ɗan zo na kasa kafin nawa ya zo, sai na je na tarar da wani yaro ne a gurin. To ka san Salisu kullum gaya masa ake yi, Salisu natsu natsu kai sana'ar nan. Ya ƙi ya natsu, na rasa menene yake damun Salisu. To amma tunda ɗan uwanka ne haka dole kai za ka yi haƙuri. Eh, dole haka za a yi haƙuri tunda muna ba shi shawara, kai ma kuma ka ci gaba da ba shi shawara.
Yaron nan Salisu yana ban wahala. Ya ƙi karatu, ya ce sana'a kuma sana'a ma an buɗe maka amma fafur ka ƙi zama. To da Allah ne kai ne abokinsa. A ci gaba da haƙuri a rinƙa ba shi shawara. Yadda dai ake ƙoƙari a kansa na san kana yi amma a ƙara.
Insha Allah muna yi kuma za mu ci gaba da ƙoƙari.
Ci gaba da yi saboda duk yadda zan yi masa nasiha in yi faɗa baya ji.
To ya za a yi? Ka san mu ɗin ne, ka san especially muka ga da ƴan kuɗaɗe a hannunmu ba kowa ne yake iya saituwa ba, amma dai hakan dai za a yi haƙuri tunda ɗan uwanka ne. Kuma ka ga amana ce a gurinka, haka dai za a ci gaba da haƙuri, mu ma kuma za mu ci gaba da haƙurin zama da shi. Za mu yi ta ƙoƙarin ɗora shi a hanya. Idan Allah ya taimaka sai ka ga wata rana ya dawo hanya.
Kiyaye.
Insha Allah, insha Allah.
Allah in dai kun haɗu da shi sai masa ma ina buƙatar.
Eh, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda babu komai, in Allah ya yarda.
Na gode na gode sai an jima.
Salamu alaikum. Ya sauka lafiya, sauka lafiya.
Na kwana.
Lafiya lau.
Tashi lafiya. Ina kwana.
Lafiya ba.
Tashi lafiya.
Salisu ko? Sannu, an tashi lafiya.
Salisu har ka ma shirya kenan.
Wallahi ai da yake na ji ka ce in shirya da wuri za mu je harkar kasuwar nan.
Da ganin kai shi ne garaje gadami ya ce sami miya.
Eh.
To dama abin da ya sa na ce ka shirya ɗin, tun da ka ga kantinan nan na Alhaji ɗan na Maleka, shi mun je an duba har an biya shi kuma an yi kanta an yi komai. To bai kamata a taɓa ta lokaci ba. Abin da ya sa na ce ka shirya don mu je kasuwa. Akwai abokina a nan Singa, tunda shi har su ce ya san komai. Mu je a yi komai a gaban sai faɗa mana kayan da suka fi tafiya a kantin, sai a sisiyo sai a zo a zuba a fara mu ga abin da Allah ya
Na sai ka ta sana gaba harkar kuɗi. Ai yanzu na yi girma na yi hankali. Ai bai kamata a ce sai ka ta sani ba, kawai ka bani kuɗin in je. Dama da yake tun lokacin da na fara hasashen abin da zan yi na je na ringa bincikar abubuwa duk na san ba abin da.
Wai har yanzu akan wannan magana ne? Magana ya kasa ci ya kasa cinyewa. Wai sayan kayan ma sai ka sa shi a gaba? Salisu fa ba ƙaramin yaro ba ne.
Ni abu na yaro ne kuma ba hankali gare shi ba mai har yanzu da ke. To shi kenan kun daddanne ni ke da an yi magana sai ki ce kaza ki ce kaza. To ba damuwa.
Ko lamba abokin naka ne sai ka bani je ba abin da zai abin nan in ya so experience ɗin kawai kaɗan zai ɗan ɗora a kai. Saboda na riga na je na yi local knowledge na kasuwanci. Saboda duk na san abubuwa.
Ba matsala. Abin da za a yi dama yanzu 500,000 ce na ware za a fara zubawa.
500 ba ta yi kaɗan baya.
Gabar ungulu. Na kaɗan abin da farko ne a kwashi kuɗi a zuba ba a sanya harka take ba.
500 ɗin da aka ce za a baka, ka yi haƙuri ka karɓa. Ka je ka fara wannan kasuwanci, ka ga kasuwan yadda za ta kasance. In dai kasuwa yana tafiya za a zuba maka fiye da haka ma.
Eh, to sai a tura a account ɗin. Ya iya.
Yanzu bari in sa ma akawun ɗinka zan sa ma ko?
Eh.
To.
Lafiya ƙalau. Wai ni kwana biyu ina ka shiga ne haka?
Wallahi muna ta hada-hada.
Allah ya sarki.
Abubuwan sun ƙara faɗaɗa na gaya miki.
Eh.
Kin san wannan babban wannawa na yi masa magana.
Wanda kake yi mun zance a kansa?
Eh, akan maganar gado.
Eh.
Dama na san gadon nan idan aka raba shi kai idan aka ɗan ya fitar mana wani abu ma da ni da ke mun washi yanzu haka za a buɗe katafaren ƙatoton shago.
Allah baby.
Wallahi na gaya.
Da gaske?
Sosai ma kuwa.
Ka ce ya amshi maganar taka.
A ya kawo.
Kai alhamdulillah mun gode wa Allah.
Hannu biyu.
Ka ce ni da kai muna cikin al'umma.
Ana cikin alheri. Tun safe ma son kira ki. Wai ta ki shiga. Ina ta kira ta ki shiga ake to. Ban san ya za a yi.
Kai Ga fa wayan na fa biya biya lalace ku ɗazun ma fa faɗuwa ya fa kuma duka ƙawaye na da manyan wayoyi ta riƙe da wannan dan Allah.
Baki ɗaya ni kaina na ba na son ganin ta. Amma tun da an yi haka, ganta. A ai kawai yanzu ba za in cire layin in ba shi.
Farin ciki na ne ba zai shige ba yanzu wani duk ta ce.
Kawai ni in na je wannan ma kawai ba da ita zan yi. Da gaske.
Gaske? Duka wannan nawa? Wow! Kai amma gaskiya shi yasa nake son ka da yawa Baby Salisu.
Zai ki fara preparation in ya so sai mu ga yadda za a yi.
To Allah ya ƙara buɗe.
Kamin ka gaishe ki da
Yawwa baby, kai abin yayi kyau. Na gode. Kai da gida.
Na daɗe ban ga mutumin da yake bani mamaki kuma yake bani haushi a lokaci ɗaya ba kamar ka.
Allah.
Allah kuwa. Wato abin da yake bani mamaki da kai, Allah ya rufa maka asiri, ka samu wadata ga guri kana da shi amma ka kasa tsayawa ka alkinta sana'ar da kake yi. Abin da yana mugun ɗaure min kai yana bani mamaki. Sai dai kai ne bin waccan, kai ne bin waccan, kai ne bin waccan, na rasa me yake damun ka.
Aka ce ma?
Ya aka ce min ga abin da nake gani ƙuru-ƙuru da idanuna ka ce aka ce min. Waye ya gaya min da idanuna nake gani ba tare nake da kai ba? Kai ba abokina ba ne?
Kuma sai aka ce maka sana'a ta ba ta tafiya. Kai ni fa wallahi ba dan kai ba ne babu wanda ya isa ya ringa gaya mun irin wannan ƙananan maganganu.
A'a, ni sana'a tana tafiya mana tunda ni ganau ne. Sana'a tana tafiya amma nema kake yi ka cinye jarin da aka zuba maka a gurin 'yan mata.
Kai kaga sanda na cinye jari?
Eh, amma in aka duba gurin naka haka yake da?
Kai fa gaba ɗaya kana da matsala. To yanzu abin da baka sani ba ma shine mun yi magana da yayan nawa wannan sana'ar ma na daina ta.
A'a.
Ƙaton plaza za a samu a buɗe mu in ma baƙin ciki kake yi to.
Shi yayan naka ya yadda zai buɗe maka plaza bayan baka gama alkinta wannan ɗin ba?
Wai waye gaya ma ban alkinta wannan bai?
To ta yaya ka alkinta kullum aka je yaro ne a gurin yanzu gabaki ɗaya rabi da rabin kuɗin ka cinye su, kai ne bin waccan, kai ne bin waccan, ka cinye kuɗaɗen. Ta yaya ka alkinta?
Na kawai ka fito fili ka gaya mun baƙin ciki kake. To saboda haka za a buɗe plaza za a zuba kayan kanti mu zo muna duk wani waje-waje da kaga ana yi a duniya za mu yi shi.
Allah wadaran naka ya lalace.
To kana nufin ni lalatacce ne kawai.
A ni ban ce ba. Ai Hausawa ne suka yi karin magana suka ce Allah wadaran naka ya lalace. Ai Hausawa ne suka yi karin magana, ni ban ce ka lalace ba. Ni dai ba zan gushe ba. Ina gaya maka gaskiya. Sabida kai abokina ne kuma in dai akwai amana a zamantakewa ya kamata in ka ga abokinka zai kauce hanya to ka dawo da shi.
To ai ba dan kai abokin nawa ba ne ma ba zan tsaya kana bi da ni wata hanyar da ba ita nake so in bi ba.
Yanzu hanya madaidaiciyar da nake gaya maka mu zo mu alkinta sana'a mu ita ce hanyar da ba ita kake so ka bi ba kai?
Ka jira ka ga a buɗe plaza za ka ga sababbin abubuwa.
To Allah ya sa albarka.
Amma inda gaske kake dan na ga alama ma ba da gaske kake ba wannan.
Eh, Allah ya sa albarka. A'a, ai da gaske nake mana, ai kai abokina ne. Allah ya sa albarka dai.
Amma inda gaske kake
Allah ya sa albarka. Amma dai lalle ya kamata wannan yayan naka ya duba. Shi ba shi da mashawarta ne? Baya neman shawara?
kawai ka fito fili ka ce baƙin ciki kake yi kuma harkar nan sai ta tabbata.
Allah ya sauke. Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka, kaji?
Amin to yanzu za mu iya gaisawa.
Eh, a to shine ai Allah ya sa albarka.
Amin inda gaske Amin.
Eh, Allah ya sa albarka. Eh, Allah ya sa albarka.
Amin.
Salisu, yaushe rabonka da wajen sana'arka? Tambayar ka nake yaushe rabonka da wajen sana'arka?
Ina zuwa.
Ban gane kana zuwa ba. Kana zuwa, zuwa na wajen ban ganka ba. Jiya da na fita sai da na giya. Ga ta nan yau da zan fita sai da ni mata magana. Still na kuma komawa sai wannan yaron walidi na samu abu.
Kai har gun abokinka sai da na biya Shafi'u. Ba shi ya gaya ma ina son ganin ka ba? Ina kake zuwa baka zuwa gun sana'arka?
Ba mamaki sanda ka je ko na je masallaci ko na je su wani abu.
Salisu, na fa gaji da wannan sakarcin naka. Ya kake so in yi da kai? Girma kake yi, hankali kake, kai ba za ka nutsu ka mai da kanka mutum ba? Ka ƙi karatu, ka ce min sana'a kake so. An buɗe maka gun sana'ar nan. Ƙiri-ƙiri ka ƙi zama?
Yaya wannan sana'a ta gawayin fa gabaki ɗaya babu riba. Idan an ɗaɗɗaura sai an fitar da kuɗin dako, a sannan masu tuƙowa ma sai an ba su. Idan ka ɗaura mutan gari su kuma su siya musu tsada. Gabaki ɗaya ba a samun komai a sana'a.
Ba riba ko? Ba riba duk mutanen da suke sana'ar suke yi. Mutum dubu nawa ne suke sana'ar gawayi suke cin riba? Shafi'u ba abokinka ba ne? Shi ya aka yi yake cin riba? Jarin shi bai kai naka ba.
Shi ya san ta inda yake bi kuma sana'ar tasa ai ba guda ɗaya ba.
Na ji, tunda ba ka son ta dole ka kushe ta. Ka faɗa min to yanzu ya kake so a yi? In zira maka ido kenan ina kallon ka, kai ba za ka yi abin da ya kamata ba? Ya kake so a yi na ce?
Dama gaskiya akwai magana da nake so zan kan maganar gadon nan ne. Da zan samu a ce ko ɗan wani abu an buɗe mu, in samu a buɗe shago shine zan iya zama ni a harkar kasuwancin nan gaskiya.
Ta nan ka biyo? To ba zai yi ba, ƙarya kake wallahi. Ni ba mahaukaci ba ne. Wannan sana'ar da aka buɗe maka baka iya maintaining ka lallaɓa ka kula da ita ba, kuma in zo in kwashi wasu kuɗin in je in zuba maka su ma ka salwantar ko? Ga ɗan mahaukaciya. To ba zan yi ba. Sai ka yi hankali na ga ka iya riƙe wannan ɗin sannan ko za a buɗe maka wata.
Tun da ya zo da haka, me zai hana a buɗe mishi kantin nan? Kaga tun da ya ce baya son gawayin nan, shi da kansa ya kawo shawara, ya zo ƙafa da ƙafa ya zo gurinka, yana so a buɗe maka kanti. To ni a na tunanin tun da shi ya kawo kansa, wataƙila zai mai da hankali akan kantin da yake so a buɗe mishi. Don haka ni a na tunanin a samu a buɗe mar ko da kaɗan ne a fara zuba mar kaya. A ga tukuna kamun ludayinsa. In ya mai da hankali sai a ci gaba da zuba mar kaya a ciki. In bai mai da hankali ba yadda ya bar wancan gawayi in ya zo ya bar wannan sai a rabu da shi a ƙyale shi. Amma fa shawara ce.
Shikenan. Ba komai. Na zo da yanki kuma magana ke tana kan. Yanzu kai kanti kake buƙata ko? Shikenan. Kamar yadda kika faɗa so da yawa mutum abin da ya ambata yana so wataƙila dan ba shi ɗin aka yi masa bai sa ya ƙi mai da hankali.
Sosai ma.
Za a jarraba kantin insha Allah. Zan duba inda ya kamata wajen da yake kamar santa ne ta jama'a. Sai mu nemi shago dai inda aji nawa suke ba da haya in ya so sai a yi lissafi a ga da me da me za a zuba maka Amma wallahi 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 sai ka nutsu.
Gaskiya.
A wannan karan matuƙar na buɗe kantin nan baka tsaya ka mai da hankali ba. To fa lokacin ɓaɓewar mu da kai ya zo. Na gaya maka ko?
Ba za ma ta kai ga haka ba in Allah ya yarda. Kai dai ka mai da hankali a kai.
To na gode anti.
Yawwa.
Na bar ku lafiya. Tashi lafiya.
Na gode anti. In je mutumin banza ko?
To banda abinka ba in ya gode min ai kamar ya gode maka.
Wata fuffuka fa kawai dai ina yi ne don wai amma wallahi ni har tausayi yake.
To ya za a yi? Ya za a yi? To ya za a yi? In baka ji tausayin shi ba tausayin wa za ka ji?
Na shirya. Rayuwar nan yadda ta zama in baka mai da hankali ka zama mutum ba ba wanda zai ma wani abu.
Wallahi ba wanda zai maka wannan.
Yanzu in na faɗi na mutu Allah na tuba ba zai tallafe shi.
A'a ka daina ma wannan magana, ka daina ma wannan magana. Mutuwa tana kan kowa amma dai dan Allah ka daina wannan magana ba yanzu ba.
Ke ma ba ki so a mutu?
A'a ba na so wallahi. Wallahi ba na so.
To shi ke nan mata shi ke kawo abinci.
Ok to. Ba damuwa.
Zo mana abinci mu ci ko?
To.
Kai.
Sannu. Ya gajiya?
Lafiya ƙalau ya kike?
Ya zafi?
Kai akwai zafi.
Kai ne da ranar nan haka?
Ni ne wallahi sannan da fito. Ai yanzu nan na ƙara sun ce wala in jira fitowar ki. Sai gashi.
Wallahi.
Ai zuwa ne miki da wani albishi.
Kai dai baka rabu da albishi, me ya faru kuma?
To musamman ma na yau.
Allah!
Ai na yau sai kin yi barkatami a kansa.
To gaya min ya aka yi.
Dan tashi a kawo ina maƙil da kuɗi.
Account ɗinka fa.
Ƙwarai kuwa.
Shi kenan mun warke. La ilaha.
Ai ina jin na ji dum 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 sun duro na ce gurin ki zan zo.
Allah! Ya amince kenan.
Ƙwarai ma gurin ki zan duro. Ya ba.
Me za ka sai mun to?
Me kawai an san ai yanzu zuwa zaki ki shiga ki fito mu je ki zaɓi duk wani abu da yake so.
Allah! Wallahi jira ni wurin dawo.
A ai haka dole. A ai yau sai mun ɗan social ai. An san kwana biyu da ba abin ne.
To mama ina dawowa.
Wai kin fito?
Kai?
Na ba da ba. Yaya za ki wani
Ka san me nace mata? Na ce baby ne a ƙofar gida za mu je mu ƙwace. Shi kenan Allah ya kiyaye.
Yawwa, kike ce Salis baby ina godiya.
Ta ce in gaishe ka.
Ai dole ai.
Sai amma gaskiya na yi farin ciki.
Allah.
Kai wannan yayin naka sai ka yi mishi da gaske.
A ƙwarai da gaske ai. Alhaji Shafi'u nawa.
Mutumi na.
Ya gida ya yau.
Kai. A'a, Malam Salisu.
Eh, an dawo.
Eh, wallahi kuwa.
Wanda da
Alhamdulillah, ya wannan fa.
Na yi
Na gajiya. Yawa, Malam Salisu ne kala kala. Eh? Eh, na gane. To ba komai, to mu dan tattauna mana yan mintuna ko?
eh to kuma muna tare da abin nan ai bai kamata.
Yan minti kaɗan fa za mu tattauna.
A ka yi haƙuri, ka bari in mun dawo ɗin ma ya magana.
To haka abin yake?
Eh, haka ya kamata.
To shikenan ba komai.
Yau, eh ma yau.
To ba komai.
A gaida gida.
To ba komai. Yawwa, to ba matsala.
Kai kuma kawai ɗan sai ka zo ka baza mu gora.
To banda abinka a Malam Salisu, ta yaya zan ganka da wata ɗimemiyar yarinya wacce za ta iya goya ka ta kai ka har da wanau kuma ka taho kana yawo da ita a unguwa? Ni yadda na san gidanku da kowa da kowa da yake gidanku, ni dai na san mutanen kirki ne, ba ta yadda za a yi in dai ba 'yar gidanku ba ka ga wani ya fito da mace yana yawo da ita a unguwa. Amma kai ka ɗauko wannan zindimemiya haka ka taho da ita da kana ƙoƙarin keta unguwa, dole dole ne na yi ƙoƙarin wannan.
Sai maka muka yi yawo muka tafi.
To ina za ku?
Ai in aka ce yawo ana maganar ka zagaya nan ka zagaya nan. Kawai fa lokacin nan da ka gamu unguwa muka wuce za mu tafi.
To unguwa, saboda Allah Salisu, ta yaya za a ce unguwa ka taho da wannan ɗimemiyar yarinya duki da ita ka taho da ita kan hanya, wa ya ce ku je unguwar? Ni ina raba ka da irin wannan Salisu, ina raba ka, in dai har shawara zan baka, to lallai ka fita daga harkar yarinya.
Malam, aurenta fa yake sai.
Aurenta kuma?
Aurenta zai yi.
Ka san ƴan gidan suwaye? Ka san menene? Ka san suwaye a gidansu? Ka san suwaye yayyanta? Ka san wane gida ma kake so ka auri ƴan gidan? Aurenta kake so ka yi? To ƴan gidan su Anas mai kwakwa ce. Yaron da ya fitini kowa ya addabi kowa a unguwa kuma ba kunya ce da shi ba, to ƙanwarsa ce.
To kuma kanwarsa ai ba shi ne ce ina so ba. Ita ne ce ina so. Saboda haka ba abin da zai hana in aure ta.
Ba abin da zai hana ka aure ta. To duk da san da kake mata da abin da wannan fifikar da kake yi yau, idan kai mata ba daidai ba, shi wannan Anas mai kwakwa ɗin sawa zai a ɗauko ka ya maka hukunci.
A'a fa, ni duk gidansu ba wanda baya ganin girma na. Saboda ita kanta da na ce ta yi za ta yi, da na ce bari za ta bari. Ba wani abu da yake sa haɗa mu matsala da ita ni tun da na fara rayuwa da ita.
To dakata, dakata, yanzu kake min bayani da ka ce ta yi za ta yi, kana ɗebo ƙafa ka zo gidansu ka ce fito za mu je guri kaza, za ta fito. Yanzu saboda Allah kai a tunaninka wannan tarbiyya ce?
Shi ne asalin so, tabbacin cewar ba za ta ɓata min rai ba. Tun daga waje ake gane cewar yarinya za ta yi ma biyayya.
A gurinka kenan ko?
A'a, abun kowa ma, abun kowa.
A'a, a gurin gurinka kenan. A gurinka kenan. Ta yaya yarinyar da ba a saka muku rana ba, ba a yi maganar iyaye ba, kawai kai tsaye za ka zo ka ce fito, kawai sai ta ɗebo ƙafa ta fito ta biyo ka ku tafi inda za ku je? Eh? Ta yaya? To bara ka ji, ni idan kana za ka ji shawara ta, Dan har za ka ji abin da zan ce maka, ka rabu da yarinyar.
Rabu da ita?
Ƙwarai.
Kai ka isa ka raba da ita? To wallahi barka da in gaya ma. Akan rabu da yarinyar nan. To gwara kai ma mi baran baran da kai.
A'a, ni ba za mu yi barin barin da kai ba.
Ai ko za mu tunda ka ɗauko hanya.
Ba za mu yi ba. Amma duk yadda zan shiga na fita sai na yi hanyar da na raba ka da yarinyar.
Za ka raba ni da ita? To wallahi baka isa ba.
Ƙwarai ma kuwa.
Kuma daga yau ba ni ba kai.
A'a.
Kawai in dai za ka raba ni da ita to ka nuna ma baka san da ba mun haɗu.
Wallahi na san ka, dole ne sai mun haɗu da kai.
To ni ban san ka ba. Kar ka ƙara cewa na san ka.
Ni na san, wallahi na san ka.
Wallahi ban san ka ba. Kuma ko shago na ka zo na rantsi da Allah sai na sa amma dukan tsiya.
Dole ne sai mun eh. Ai ko sai na zo kuma
Ka san dai ina da mutane za su ma dukan tsiya wallahi.
wallahi sai na zo, kuma duk yadda zan yi sai na raba ka da yarinyar.
Allah ya kawo ka.
Ya zan zo ai, wallahi sai na raba ka da ita.
Baka isa ka raba ni da ita ba. To shikenan za mu gani.
Ina zan zo ai, ina ga wallahi na san, kuma sai na raba ka da ita.
Kar ka ƙara nuna ka san na gaya ma.
Kawai ka ɗebo yarinya mara mutunci, ba gida ba ai gidan tarbiyya ba, ka ce ba za a raba ka, wallahi sai na raba ku da ita. Duk inda zan shiga na fita sai na shiga na raba ka da wannan yarinyar. Kai ka san waye Anas mai kwakwa da kake cewa wai wai ba za a raba ku da ita? Wallahi sai na raba ku da ita. Kar Allah ya sa ka fasa mu zuba ni da kai. Ai ba haka zaman taron ya ce ba. Eh, ba haka zaman taron ya ce ba. Wallahi sai ka rabu da ita. Ko ka ki ko ka so sai ka rabu da ita. Alaikum salam wa rahmatullah. An yi lafiya?
Shafi'u, wai kai ne?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Gari ya lamura.
Wallahi mun gode Allah.
Kuma ban daɗe da dawowa ba kuma sai na ji sallama.
Wallahi, wallahi kuwa, wallahi kuwa. To ai dama ba dai wani abu ba ne ba gaskiya. Kawai dai a ɗan abu ne na gani na ga ya kamata da sai shi tun kafin ya nisa. Wato Salisu ne na gan shi yana yawo da wata yarinya. To shi yasa abin da na duba na gani, magana gaskiya gidan su yarinyar nan babu tarbiyya. Kwata-kwata babu tarbiyya a tare da su. Shi yasa na ga ya kamata, tunda ni ba ji ba zai saurare ni ba. Ya kamata na same ka na sanar da kai, saboda kai ne yayansa wanda za ka gaya masa ya ji, dan kai ƙoƙari kai wa tufkar hanci tun kafin abu.
Shafi'u, ni ban tari numfashinka ba. Wai yana yawo da yarinya. A unguwa ya jero da rana tsaka suna yawo da ita?
Eh to, kamar kusan hakan ne, inda ɗazu-ɗazun nan ma sai da na haɗu da su. Na so na ja shi gefe ne magana da shi, sai ita yarinyar ta janye masa hankali. To kaga ba zai saurare ni ba a wannan yanayi. Shi yasa kawai na rabu da shi suka tafi. Tunda na ga haka na ga ya kamata a ce na san da dai na ƙyale sai shi zan wa magana, sai na ga ya kamata a ce na same ka. Na gaya maka dan kai wa tufkar hanci. Saboda in aka ƙyale su gaskiya ba za a samu ɗa mai ido ba. In dai aka rabu da shi da wannan yarinyar to wallahi ba za a samu ɗa mai ido ba. Shine dalilin da yasa na zo na same ka.
Kai, ni ban san me Salisu yake son zama ba. Kana girma maimakon kai hankali amma sai ƙara shiga dawa kake. Ba komai Shafi'u, na gode kuma na ji daɗi da kai min wannan ƙoƙari. Insha Allah, insha Allah zan yi tafkar hanci. Zan bincika ma in ga ita yarinyar me alaƙa su me ke tsakanin su insha Allah.
To Allah ya amince.
Za a magance abu. Na ji daɗi ƙwarai, na gode kuma.
Allah ya amince. Allah ya amince. To masha Allah.
Allah ya bar zumunci. Ni ne da godiya.
Allah ya lafiya. Na gode, a huta lafiya.
Na gode, Allah ya bar zumunci.
Amin amin. Amin amin, a huta lafiya.
Sai an jima.
Madalla.
Shi yanzu Salisu a haka zai ƙare. Kana girma kana ƙara. A Zakiya. Zakiya. Zakiyatu.
Na'am mai gida. Mai gida lafiya?
Baki yanzu aka yi sallama da ni ba?
Ina ji.
Yaron nan Salisu ban san me yake son zama.
Lafiya?
Ina abokinsa Shafi'u mai gawayi shi ne fa yanzu ya zo ya same ni.
Eh, eh.
Kin san yaron nan mutumin kirki ne. Ya ce ya rinƙa kula min da shi in ya ga wani abu na sauka daga layi ya zo ya sanar da ni.
Gaskiya ne.
Wai yanzu ɗazu ya gan shi da wata yarinya sun fito sun jera suna yawo a cikin layi.
Salisu?
Abin da ma ni ya fi ɗaga min hankali a gaban ki faɗa na tura masa kuɗin nan. Maimakon ya tafi kasuwa kin ga ashe wata shaiɗaniya ya je ɗauka su yawo a gari.
Sosai ma.
Sai ya je ya salwantar da kuɗin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salisu gaskiya in dai haka ne bai kyauta mana ba, bai kyauta wa kanshi ba wallahi mai gida.
Ai dole in ɗau mataki a kan shi don ba zan lamunci wannan ba. Zan ma bincika in ga yarinya ɗaya gidan uban wace ce kuma me a tsakanin su. Dole sai na fara tsakanin su. Ba zai iya jawo magana. Shi yanzu ba abin kunya ba ne yaro ƙanƙani ka fito cikin unguwa kana yaro yawo da mace. Da mutunci na zuba min da mutunci.
Gaskiya bai kyauta wa kanshi. Bai kyauta ba wallahi.
Ba mu gore da shi, mu je ciki.
Nake, na ce wace yarinya ce aka ce mun kuna yawo da ita a layi a cikin unguwa? Ba magana nake ma ba ne?
Ni fa ba da yarinyar da aka
Ok, ƙarya aka yi ma kenan ko? Wallahi ranka zai mummuna ɓaci ka bar ganin ina saurara ma. Wallahi zan ci wayar abin nan zane ma jikinka a gidan nan. Ka bar ganin ka girma har yanzu yaro kake a wuri. Ba za ka faɗa min ba wace yarinya ce?
Kawai irin 'yan gutsuru tsoman nan ne suka zo suka fara kawo gulma. Amma ni ba wata yarinya da muke yawo da ita. Kawai 'yan gutsuru tsoma ne na gaya ma ka fara jin ɗaukar zigan mutane. Kuma na ga wacce ma aka gan mutanen fa ita ce nake sa ran zan aura.
Wacce kake so ka aura ko? Ya yi kyau. Wato kai yanzu har ƙarfinka ya kai. Ka kai mizanin da kake iya kallon ido na ka gaya min wacce kake so ka aura. To guda nawa kake? Guda nawa kake na ce da har za ka fara maganar wai wacce za ka aura. To wallahi zan kafa ma shari'a. Daga yau sai yau. Kar ka kuskuren ƙara jin cewa an ganka da wata a cikin unguwar nan. Kuma ita ma wannan ɗin ka rabu da ita.
Ni wallahi wannan duk wanda ya kawo wannan zancen ma ni wallahi Allah ya zo da wani zance na daban. Ya za a ce yarinyar da nake son zan aura kuma sannan a ce za a raba da ita? Ni ba akan mu rabu da ita wallahi gadon ma kawai sai dai mu je gurin kawo kawai a raba. Magana ta Allah da abun nan ina maka biyayya kuma fi sabilillahi sai a zo a ce za a yi mana abun nan. Kuma ai an sani kowa ya sani a bar gado ba a raba ba ma ai haramun ne.
Salisu,
Ni kake gaya wa haka ko? Fita ka ban waje. Fita ka ban waje na ce ko yanzu nan ranka ya ɓaci. Mara mutunci.
har ƙarfinka ya kai ka gaya mishi haka?
Ba za ka wuce ba?
Kai haƙuri. Mai gida don Allah kai haƙuri.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kai haƙuri. Mai gida, ni ka san shawarar da nake so in baka?
A'a.
Tun da ya ce yana so a yi auren nan, a yi auren nan. Amma ma tukunna tsaya. Kai waye zo ya gaya maka cewa Salisu yana yawo da wata yarinya?
In fa ba gaske ba, kina ji ai da bakinsa ya faɗa. Har yana faɗa wai yarinyar da zai aura ce.
To koma menene? Ka bi a hankali. Ka je ka yi bincike ka gano wace yarinya ce. In gidansu ba aibu babu illa a tattare da ita, ba sai a mishi auren ba?
Ke ma yanzu kina goyon bayan a yi masa auren kenan ma kenan.
Ba haka ba ne mai gida, abin da nake so ka gane mutum har ya kau da kunya ya zo ya ce yana so ya yi aure. Inda hali a mishi auren. Kar ya je ya jajibo mana abin da za mu zo muna da na sani.
Ke ma kuma magana ki tana kan layi.
Ka dai duba mai gida. An yi yaran nan baya shaye-shaye.
Komai zai iya faruwa. Dan wannan abin da yake yayi kama da na masu shashi. Dole dai ba a ƙinta mutane maganar take zan yi bincike in gano wai wace ce ma yarinyar. Idan har na ga ya dage akan auren ba komai.
Ka yi binciken.
Sai a yi a bisa da addu'a.
In dai aka ga ba wani aibu a tattare da gidansu yarinya,
Tunda wani lokacin shi ma auren yakan sa mutum ya nutsu in aka yi sa'a kowanne ɗin sai ya zama sanadin nutsuwarsa.
to Allah ya sa dai a dace.
Amin.
Da kuma ya abin da ke baki ɗaya dangi na ba su sa wani. Sannan shi kansa abokina Shafi'u kuɗin da ya fi ba ta biya.
Ni kuma magana ta domin Allah dama ina ganin shi rana hankali na bai kwanta da shi ba, na san ba zai nuna yana so na ba. Duk inda nake sai an nuna magabta da maƙiya, na rasa dalilin wannan abu. Abin yana yi min ciwo sosai a raina. Yanzu ka san yanayin da nake son ka kuwa? Amma ni ma ake a shiga tsakanin mu da kai a raba mu. Me na yi musu? Me na tare musu dan Allah?
Ai yanzu abin da nake yi duk wani wanda zai raba ni da shi wallahi sai dai in na bayar da shi. Amma idan ba haka ba, ba wanda ya isa ya raba ni.
Haka kake so na haka da yawa?
Har ya ma fa.
To ni kawai shawara ya kamata in bayar mai kyau tsakanin ni da kai.
Ka ce in shawara.
Kawai ka je ka tattara kayan ka, ni ma sai in je in haɗo kayana kawai in bar garin nan.
Aka ce?
A'a to in ba haka ba za ka ga za su ɗaura mana aure ne, kaga ai ba za su mana aure ba, kowa ƙina yake, na rasa wani irin ƙiyayya ake yi.
Ai ko idan haka ne, wannan shawarar ta ya fi komai sauƙi a duniya.
Gaskiya dai wannan dai shine kawai mafita mu bar garin nan. Tunda dai ba so na suke yi da kai ba.
Gaskiya.
Kuma alhalin zuciyoyinmu suna son juna.
Ba zan iya rabuwa da ke ba gaskiya. Idan na ce zan rabu da ke gaskiya, wataƙila shi ne ƙarshen rayuwa.
Gaskiya wannan munafikin abokin naka na kuma jin ina tsanar shi ma ya
Tunda gaskiya duk wata wuta da ke gani ina kyautata zaton shi ne ya hura. Don ba don haka ba yayana zai iya bani goyon baya, musamman antina za ta iya convincing ɗinsa ya yi abin da ya kamata. Amma yanzu gabaki ɗaya ya ce shi bai san wannan.
Duk ya je ya rikirkita al'amuran. To kawai a wannan shawarar ita ne kawai mu tattara wallahi mu bar garin. Mun ba musu garin ba sai su ci abin da za su ci ba.
To amma ke ta ɓangaren ki gida ba matsala.
Ni ma guduwa zan yi.
Ai ko in dai haka ne ba matsala. Bara in je yanzu in ɗauko kayana kawai mu sai mu san yadda za
To shi kenan ba damuwa. Kar fa a san za ka bar gidan. Kawai mu yi abin cikin sirri.
Ta ji ba.
Sai dai a neme mu a rasa.
Wai kina musulmi da zan gaya miki haka ke kike wulaƙanta haka gaskiya ni dai na tabbatar da kina son wani.
Ni na san ta yadda zan fito ai.
Na gode.
Ka yi haƙuri ka ji? Ka manta da komai.
Ba zan iya mantawa da komai ba sai ya kasance ga ni ga ke a ciki.
Kawai ka manta da komai, ka rabu da shi. Shi kuma in dai junansa munafurci zai gani a ƙwaryan kanshi.
Allah ya sa.
Amin.
Na gode.
Sai mun haɗu fa na gama kai. Ok, to shi kenan ba damuwa sai na fito.
Salisu, ina zuwa ka na ganka da jaka?
Anti, gaskiya garin zan bari.
Me ya zafi?
Kawai za mu je saboda gaba ɗaya kowa ya tsane ni.
Salisu, me ya zafi haka? Me aka maka a cikin gidan?
Ai da ma anti ke kaɗai ce ke ganin bayana kike goyon bayana a gida.
Wai Salisu, duk akan maganar auren yarinyar nan ne shine haka haɗo kaya za ka fice ka bar mana gida?
Kawai mun haɗa magana da ita za mu je mu samu wanda za su ɗaura mana.
Eh? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Salisu, ina dai akan maganar auren ne.
Ke ce.
To ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka. Insha Allah yayin ka yana dawowa cikin gidan nan zan sanar da shi. Auren nan kamar an yi an gama.
To yau.
Na ma alƙawari in Allah ya yarda.
Yau dama anti ai ke kaɗai ce kike goyon bayana.
Amma ka ce za ka bar mana gida Salisu? Ɗan uwanka ne fa.
To ai yanda yake nuna mun gaba ɗaya ya ɗora mun karan tsana.
Ka kwantar da hankalinka, magana riga ya ƙare, ka kwantar da hankalinka. Mai da jakan nan ɗaki.
To shi kenan, na gode.
In Allah da in ya dawo cikin gidan nan na san yadda zan yi da shi, auren nan kamar an yi an gama insha Allah.
Na gode.
To, to je ka.
Ni ya na ganka haka ba jaka kuma na ɗauka za ka kira ni ka ce in fito da jaka kawai sai na ganka me ya faru?
Ai, kin san antin nan nawa da ke gaya miki? Na ɗauki sai muka yi kacibis da ita. Sai ta ce mun in dai akan maganar auren ne. Kawai in haƙura, yana dawowa za ta yi magana da
Amma fa kana ganin anya zai yarda fa? Ka san shi da kafiyar rai.
Gaskiya zai yarda.
Am ka yi haƙuri dai yayanka ne, amma dai yadda kake bani labarinsa, sai kamar yana da taurin rai.
Gaskiya zai yarda. Zai yarda saboda gaskiya yana jin maganar ta sosai. Shi yasa ni ma nake mata biyayya saboda ita kaɗai ce take nuna mun ƙauna a gida.
Allah, gaskiya ne kam abin a girmama mata ne. Gaskiya tana da kirki sosai ma kuwa in dai hakan ya faru. To Allah dai ya wuce mana. Sai Sai mu saurari zuwan nasu ko mu ji me za su ce.
Saboda ta ce mun yana dawowa za su yi magana, kawai za a yi magana ɗaura aure.
Lokacin da haka?
Ya dama abin da ake buƙata kenan, nesa ta zo kusa.
To.
Ta mata dariya.
Ka san me bani dariya? Wai yana zuwa za a yi magana aure katsam.
To ai dama abin da
To shi kenan, Allah ya kai mu lokacin. Mu taka maka mako?
gaskiya dan yau kafa ta ga baki ɗaya sai kana na suna da karas. Wallahi ba na da wani ƙwari.
Mu je in taka maka.
To shi kenan.
To ko goya ka gani?
Da ma ya goya ta.
A'a, a'a, mu je mu.
A to ai da na abu nan.
Lallai wannan ita ce matsalar ka, matsalar ka dai auren nan ita ce. To ne maka alƙawari zan tsaya akan maganar, zan je in gana da iyayenta in ji idan abin zai yiwu. Insha Allah za a yi muku aure. Kwantar da hankalinka.
Na gode yaya.
Ba damuwa, amma da sharaɗi. In an yi auren nan fa ba nisa za ka yi ba. Ka ga wancan ɗakin? A nan gidan za ka zauna tare da ni. Don ba zan bari ka nisa da ni ba. Tunda har yanzu gaskiya akwai ƙuruciya a tare da kai, kana buƙatar wani abu sabo. Za ku zauna kusa da mu don mu rinƙa ganin ya rayuwarku take a birni.
Ba damuwa in dai wannan insha Allah.
Babu shakka. Yawwa.
Allah ya ƙara zumunci.
Ba damuwa. Amin ya Allah.
Ni ma ina godiya kuma ya haƙuri a yafe.
To ba komai Salisu.
Insha Allah ba za a sake ba.
Allah ya sa. Ba komai, ai yi wa kai ne.
Shikenan, tashi ka je, duk abin da ake ciki ma yi magana insha Allah.
To na gode.
Yaro, gurin shi ko? Salisu, Salisu. Kuma ci gaba da addu'a Allah.
Shi ne kawai saboda auren nan da za a mishi, shi ne kaɗai mafita, shi ne kaɗai kwanciyar hankali.
Allah ya sa. Allah ya
To Allah Ubangiji ya sa a yi auren, a sa duk wani abubuwan da yake yi ya daina shi.
Amin. Amin. Amin ya Allah.
Ka.
Yaro man kaza.
Abu ne kan kama.
Plaza ta kan kama kenan.
A plaza alhamdulillah, sannan kuma aure ma ya kankama.
Aure aure a ka samo wacce za ka aura kenan.
Wacce dai na gaya ma za a yi auren.
Gano
Wa ka ganni da ita ta je tana cewa kaza har na ma ƙaurace ma na daina zuwa nan.
Kana nufin wai 'yar gidan su Anas mai kwakwan da ya lalle sai ka aure ta?
Ai ta tabbata sati mai zuwa in Allah ya kai mu yanzu na angwance.
Abin da mamaki. To amma shi yayan naka me yake yi ya ƙyale ka zaka aure ta?
Ka san lamarin Ubangiji. Allah ya yi sai na aure ta. Dama duk wasu masu abun nan ya haƙuri kakka ce na ma abun nan. Amma ba wai da kai nake ba saboda masu baƙin ciki ba fa da kai nake ba.
A'a, da ni kake mana, ni kake so ka ce ina maka bakin ciki.
Ah, ya za a kai mun baƙin ciki? Amma dai ina gaya maka saboda masu baƙin ciki ba san cewa idan Ubangiji ya tsara abu sai ta tabbata ba, amma ka yi haƙuri ba da kai nake ba. Amma dai masu baƙin ciki sun ga ranar su.
Amma dai ba zan ɓoye maka ba. Magana ta gaskiya ban ji daɗi ba.
To kana cikin wa'ancan wa'anda na lissafo kenan.
Magana ta gaskiya kenan ban ji daɗi ba. Kuma ina mai tabbatar maka in dai ka dage lallai sai ka auri yarinyar nan, za ka dawo daga baya kana bani labari.
Wanda dagiya ana gaya maka sati mai zuwa yanzu na muna ciki.
Amma to ni duk kalar kalaman da na yi amfani da su na sami yayin nan naka na famfa shi akan ya hana ka auren yarinyar nan. Amma sai da yayi sai da ka je ka san yadda ka yi ƙyale.
Ka ga dai duk taurin kansa. A ai shi ne gaya ma yin Ubangiji ya kamata kawai ka shiru. Kai shiru in ba ka son in ba za ka kasance daga cikin wa'anda za ka zo ka taya ni murnan bikin nan ba. To kawai in je in samo waɗansu saboda na ga kai ne na kusa da ni yasa na gaya ma. In ba ka zo ka taya ni shagalin biki ba akwai waɗanda za su zo su min maraba.
Ah, kana ji Salisu?
Eh, ina jin.
To kamar dai yadda ka faɗa Allah ne ya ƙaddarta za ku yi auren nan.
Yau.
Amma dai ni ba a san raina ba kuma ba da yawuna ba.
To.
Illa iyaka zan yi maka duk abin da ya shafi abokantaka. Amma magana ta gaskiya wallahi har ga Allah har cikin zuciyata ni ban ji daɗin auren nan.
Tun da baka ji ba Allah ya nufa sai ka so sai ka bi mu a haka.
Ba komai, ba komai, eh ba komai, za mu zo ɗaurin aure.
Yauwa. Eh. To, iya ɗaurin aure za ku
Eh za mu zo, za mu zo ɗaurin aure, ba komai dai ba komai. Eh, Allah dai ya shirya dai kawai. Allah ya shirya, za mu zo ɗaurin aure.
To shi ke sai na ganka.
To Salisu.
Amma ban ga kana murna ba ne. Ni kuma duk wanda baya murna da bikin nan fa jin sa muke gaba ɗaya sai a hankali.
A to magana gaskiya ba zan yi murna ba saboda ba a san raina ba.
A to gaskiya kai fara'a.
Ba
Kafin in bar nan gurin gaskiya yauwa ya kamata kai fara'a. Yauwa to.
to amma magana gaskiya ban ji daɗi ba.
Ai shi ne.
Salisu, Allah ya shirye ka Salisu kaji? Allah ya shirye ka. Shi kuma man Bala zai zo ya same ni. Lalle man Bala da ya ban min kai wannan ma ya ɓata min rai wallahi. Gaba ɗaya Salisu ya ɓata min rai. Wallahi.
Bara dai na bi shi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Abin da ya sa na ce mu ɗan yi wannan zama domin mu ƙara fahimtar juna. Malam Salisu, Allah ya ƙaddara mun gashi an yi aure. An tare. Kuma Allah ya ƙaddarta zaman mu a guri ɗaya. Ina so in ja hankalin mu akan yanayi na zamantakewa na yau da gobe. Musamman ke amarya, ke ce baƙuwa. Shi Salisu dama tare muke ta dabdala da shi a gidan. Ya kamata a ce ki mai da hankali ki wajen yi wa mijinki da'a. Domin ba ki da wani gata a duniya yanzu da ya wuce sama da mijinki. Ina yi ba daidai ba. Da ƴar uwarki ne. Tun da muke tare da ita ni ban taɓa sa'insa da ita. Abin da nake so shi take. Shi ya sa nake alfahari da ita duk abin da ta zo min da shi. In dai ba ya saɓa wa shari'a ba, ina amsa. Don haka ki ma ki yi ƙoƙari ki tattara mijinki ki kula da fatan mu Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuma shi zama na tare dama an ce zo mu zauna ne zo mu saɓa. Dole sai an yi haƙuri da juna. Mistakenly wani zai iya ɓata wani ba tare da yana da niyya ba. Idan an sami irin wannan yawwa sai a yafi juna, a yi haƙuri, abu ne na lokaci, wataran zai wuce a zauna lafiya insha Allah. Wannan shi ne ɗan jan hankalin da zan yi mana. Don haka idan da wani mai wata shawara ko tambaya ko ƙarin haske ko ba a buƙatar mun zama ɗaya gaba ɗaya.
Babu komai?
In amarya, ina magana ke ce ba.
Ba komai. Ina Allah ya sa mu dace.
To, amin.
Shi kenan dai ni babu abin da zan ce, amma dai kawai dai in an taɓa ta ne dai zan ji ba daɗi.
Eh?
Ikon Allah. To kin ji ke amarya ƴar gata.
Majanunun Laila.
Kar a taɓa ki, to babu wanda zai taɓa maka.
Ah, da hankali. Na mu ina taɓa mata amarya.
Ne ai.
Sai dai mu taya ka tattali.
To, ba mai taɓa ma amarya.
Sai mu addu'a ko? Za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya ko?
Wannan
Kawai kin yi ko shafi shi ɗari da
tana ci. Tsari.
yau. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A'a, ban sani ba. Eh? To me zan mata? Allah ni wato ni wasa. To me zan mata? Allah ni wato ni wasa. Eh to kuma gaskiya ban iya ba. Da gaskiya ban iya ba. To ni.
To ko in je in musu magana.
Amma ke ina zuwa musu magana.
To ai ba za su bar mu yi karatu ba.
Ba da ki asara. Amma in wasu in kika yi musu magana za su zama tun ana tare da wani.
Na fasa. Ni na haƙura gaskiya wannan wayo ne. A'a, tsaya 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 ina shirya ina shirya.
Faɗuwa aka yi da aka
To gaskiya ni na fasa. Ni na haƙura gaskiya wannan wayo ne.
Abin nasu fa ƙaruwa yake.
To dai tana ji.
Karatun da namu ba zai yi ba. Abin da zan yi a haƙura kawai, in Allah ya kai mu da asuba in muka yi sallah sai mu ɗora. Don yanzu gaskiya ba za su bari ba, ina ganin ta su ta yawa. Ko?
To ba damuwa mai gida.
Mu yi musu uzuri.
To ba damuwa, Allah Ubangiji ya kai mu.
Amin ya Allah. Kin ji yara? Har akan su aka fara aure? Kin ji fa bibita mana shayi.
Akwai lokacin da shayin zai yi sanyi ai.
Lallai ne.
Amarci ne.
Eh, to Allah ya kyauta.
Wallahi. Amin.
Ni za ki raina hankali?
Subhanallah, subhanallah.
Ni za ki ya karɓi da
Salisu.
Ki miƙo min ita dan Allah.
Ba ni nan me haka?
Miƙo ta dan Allah.
Me ni ko ta ayyaya?
Wallahi ka ci amana ta, Allah ya isa tsakanina da kai.
Ni ke wa Allah isa?
Na gaya maka din.
Ni ke wa Allah isa?
Kai a haka
Aka koya mun yi alƙawari da
Ka
kai a ba kar ka
Muka yi alƙawari da kai kace ba za ka kawo ni cikin yan uwanka ba, gashi nan ka kawo ni.
bar in daka. An kawo ki, an kawo ki.
Munafikin banza, munafikin wofi.
Ni za ki rawa
Ka kashe ni ma kawai ka huta.
Me da me?
In kashe ki, ai ko zan kashe ki yanzu a gidan.
Ke haka kike? Kaga ya haƙuri. Me ya faru?
Ka rufa mutane baki. In ka haifi ka sake ni.
Ke cewa yaya ka ƙyale ni wallahi. Ka ƙyale ni
Ya haƙuri
Kai wai yaya?
nuna mata ni ba sa ta ba ne.
Salisu, ya haƙuri, me yake faruwa ne?
An take ki bar ni wallahi nuna mata ni
Tsaya
Me
ba sa.
mana ni abin mamaki yanzu wai har shayin ya huce?
yake faruwa ne? To ni ma dai.
Ba magana shayi a nan yaya. An ki
In ka isa ɗan halak ne ka sake ni a cikin uwarka.
La ila.
ni ke cewa
Me yasa kike cewa haka ne?
Ka sake ni. Ya sake ni kawai.
Ni ke barazana na sake ki.
Eh, ka sake ni. Ni ka saka ko?
An sake ki. Ƙarya banza ƙarya wofi.
La ila illa. Waye aike ka?
Ni za ki wa barazana da saki? Ni za ki wa barazana da saki? Ba abin da aka yi.
Inna lillahi.
Ya haka?
Haba Salisu, me yasa kake yanke hukunci cikin
An ta
Ashe ashe ashe
fushi?
ku rabu da ita, wannan yarinyar munafuka ce.
ashe. Baka kyauta ba Salisu.
Wannan yarinyar munafuka ce.
A san munafiki da ni da kai.
Ku bar ni ƙarasa ta wallahi.
Wallahi na da na sanin aurenka.
Kullum kuna fifitawa a ce har ya huce?
Allah ya isa tsakanina da kai, macuci maci amana. Ban yafe ba wallahi.
Fita, ki fita, ki fita.
A'a a'a ya za a tafi a'a ya haka ke zo ki ɗebi kayan ki mana.
Ki ƙyale ni yaya.
Tsaya, tsaya.
Gida na lesu kan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biskila.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.